Assalamu alaikum warahmatullah. Ina yi kowa da kowa barka da zuwa wannan channel mai albarka mai suna Arewa Graphic Designers. Kamar yadda suna wannan channel ya nuna, Arewa Graphic Designers, insha Allah za mu na amfani da wannan dama domin kawo muku bidiyo kala-kala akan yadda za ku na yin graphic design ko kuma yin creating na wani logo da dai duk wani abu da ya shafi graphic design. To ina fatan za a ci gaba da ziyarta wannan tasha na mai albarka. Insha Allah yau darasinmu shine zan nuna muku yadda za a yi creating ɗin logo kamar wadda yake a jikin link na wannan bidiyo. Na san kowa ya ga hoton da yake jiki. Insha Allah zan nuna muku yadda ake yi. Amma kafin fara wannan aikin, ina roƙon ku alfarma, duk wanda ya kasance sabon memba ne a wannan tasha namu, ya daure ya duba ƙasa kaɗan, za a ga subscribe, liking da dai alamomi daban-daban. A daure a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana liking, sannan idan da tambaya ko wani tsokaci ko wani abu makamancin haka, a rubuta mana shi da Allah a wajen comment ko dai a mana magana a WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullah. To da farko dai, kafin mutum ya fara ƙirƙiran wannan logo, akwai buƙatar a ce yana da wannan application, wannan wanda yake nuni da shi. Idan mutum ba shi kuma, sai ku shiga Play Store, sai a yi searching ɗin shi a ɗauko shi. Bari in shiga Play Store domin gan shi. Kun gan shi? Ni already na riga na yi searching ɗin shi kuma ina da shi. Gashi kun ga yana nuna mun open ma. To da haka wadda ba su shi, kawai za ku yi install ne. Bari mu shiga sai mu fara aikin kai tsaye saboda yanayi na lokaci. Amma za ku ji a cikin wannan wajen ba ko ina ne zan yi magana ba. Ni dai da Allah abin da nake so, dukkanin abin da na yi kuna lura sosai. Idan kun ga na shiga waje, kuna kallon dukkanin wajen da nake shiga. Sannan idan mutum ya ga wannan bidiyon kuma ya ga bari iya ƙirƙiran logon da muka yi ba, za ku iya shiga wannan Vidmate, ku yi searching ɗin channel ɗina, za ku kalle ta, sai ku shiga ku duba wannan darasin, sai ku yi download ɗin bidiyon. Da zaran kun yi download sai ku ajiye. Mutum zai iya ko daga baya yana gani yana sake yi, sai yana yin creating ɗin logon shi hankali kwance. Kuna gani da abin da za a fara? A nan wajen za ku mai da wannan ya dawo baƙi ne. Kun gani? Wannan za ku haɗa su guda biyun nan. Kuna gani? A nan wajen za ku janye shi ya dawo zero. Wannan kuma ku sa shi aƙalla ya kai adadi guda 10. Ya danganta daga yadda kai dai mutum da ya daidai misali yadda aikin shi zai yi kyau. Za ku iya kuna kukkullewa wasu saboda kar ku zo kuna wani abu hannunku ya taɓa abin da ba shi kuke son taɓa ba. A kula a nan wajen, a kula a nan wajen Za ku ga ba na taɓa abun good ɗin nan, kawai ina aiki da wannan ne. Ina ƙara ɗauko shi. Ina ƙara yin kwafi, ina ƙara ɗaukowa da wannan abun. Kun gani? In kun gama za ku zo ku haɗa shi. Kun gan su? A nan da iya wannan za ku haɗa banda na ƙarshen nan. In kun gama haɗawa ku zo wajen nan ku duba wannan, kun gan shi? Sai ku kunna. Kun ga yanda ne? Wannan shape ɗin za ku shiga. Shi ma za ku rage shi ya dawo 0. Sannan ku sa wannan ma ya kai aƙalla guda 10, duk da yadda kuka tsara. Shi kuma za a bar shi fari. Kun gane? A fari za a sa shi. Kun gani abin da ana so, shi yasa ɗazu na ce idan an zo a ƙoƙari a haɗa ai ana sa wancan a kwaɗo, don haka bari in ɗan rufe shi. Kun gani yanzu iya wannan in ke taɓa, gashi na ƙara taɓa wancan ma. Ba na so na motsa ne. Kun gan shi yanda na yi shi? A nan ma kwafi za ku yi. Ba buƙatar mutum sai lalle ya sake danna wani abu daban. Kun ga yanda na yi shi? A wajen haɗa wannan shi ma a kula. Kun ga wanda yake haɗa ban da wannan, ban da wannan, wannan ban da shi. Wannan za ku danna sai kuna haɗawa. Kun gani? Za ku ƙara shiga wannan kamar wanda na shiga ɗazu. Kun gan shi? Abin ya fara ba da ma'ana. Sannan da Allah idan mutum ya kalla ina aiki da testo ko wani abu daban wadda ya ga yana so, kai tsaye mutum ya mun magana a WhatsApp. Zan ajiye number na da dukkanin dai wata sanarwa a description. Ma'ana a ƙasan bidiyon da kuke gani idan kuna gani a YouTube channel ne. So za ku ga idan kun shiga za ku ga akwai dukkanin sanarwar da ne mutum zai iya shiga kowanne wadda ra'ayin shi yake so domin samun abin da yake nema. Za ku ga ina wani abu daban. Kowane abu yana da amfani a nan. Da haka mutum ya ƙoƙari yana bin abin da ne idan har mutum ya san shi ba wai ya ƙware ba ne ba da aiki da wannan application ɗin.
Kun gani? A nan mutum zai rufe guda ɗaya saboda ku samu damar saka daidai abin da kuke so. To a nan folder ma babu kalan text ɗin da nake so in ɗauka, amma bari in je in ɗau wani daban. Wannan ma yayi, zan iya aiki da shi. Kuna gani? A nan za ku ga zan ɗauki wani abu daban in sa a tsakiya. Ya danganta daga mutum yadda ya ra'ayi. Idan kuna so za ku iya saka wani tambarin sunanku ko dai wani abu daban. Ni amma yanzu zan sa wani abu ne nawa daban wanda nake so. Tambarin Arewa ne. Bari in nemo shi in sa shi. Idan mutum ya zo ya ga wannan wajen bai goge yadda yake so ba, kawai za ku ɗan ƙara jan wannan ne. Kun gani har yayi daidai yadda kuke so. Kuna gani? Bari shi ma zan samar testan da ya dace da shi. Nan akwai damar wajen saka girman rubutu. Bari in nemo kawai ni ma in sa dai. Akwai kuma size ɗin rubutun, duk za ku iya sa. Ina ga girman shi ma ya isa haka. Ni a nan za ku ga ina haɗa waƴannan. Ya danganta daga yanayin ra'ayinku fa. Kawai ni zan haɗa ne saboda abin da yake yi ya tafi duka abu ɗaya. Shi ya sa ba wai na ce ku haɗa ba ne ba nan wajen. In mutum yana so zai tsara komi kowane waje ya zama yadda yake so daban. Ni kawai zan haɗa ne.
Idan mutum ya koyi yadda ake amfani da PixelLab da kyau, ba ku da buƙatar wai a ce lallai sai kun je kuna yin mockup da wata site ko kuma wani application daban. Kun gani? Kun ga yadda abin ya dawo? To kar mutum wai ya ɓata lokacin shi wajen zuwa site yana saka abu, sannan kuma ba su ba shi abin da yake so ba, har ma ya zo ya ga aikin nasa bai mar kyau ba. Kai tsaye mutum ya koyi aiki da PixelLab kawai. Kun gani? Ai ina ga dukkanin mai kallo zai ce wannan ya yi kyau. To ni dai ya mun kyau. Ina fatan dukkanin mai kallo ma ya mar kyau. A nan abin da zan yanzu na gaba shine saka background ne kawai zan yi. Background zan samar kawai, ina ga shi kenan. Mun gama da wannan ajin. Na gaya muku cewa duk abin da mutum ya ga ina aiki da shi, kai tsaye za ku iya tambaya na. Sannan a nan tunda background ɗin ya wuce girman logon namu, za mu ɗan rage shi kaɗan kamar haka. Ina ga haka ma ya yi daidai ko? Za ku iya samar wani shadow da wani mai ko 3D, duk dai kun gani abubuwa kala kala. Bari mu sa 3D shape ɗin dai mu gani. Kun gani? Masha Allah. Kar fa mutum ya sa ya ƙato da yawa. Haka ma yayi. Akwai, bari mu kunna nan kaɗan. To mutum dai kawai a nan ya tsara daidai yadda yake so. In na ce zan biye wannan ma, aikin namu zai ƙara ɗaukar lokaci. To da haka bari in bar shi. A nan dai ina fatan dukkanin mai kallo ya gamsu kuma ya koyi yadda ake haɗa wannan logon. Saboda mu burinmu kullum shine abin da muka koyar a gane, ya zama za a iya yin aikin da muka yi har ma ya zo ya fi namu kyau.